Wani babban kwamandan sojojin ruwan Iran ya yi iƙirarin cewa an tilasta wa dakarun sojojin Amurka da na Isra'ila komawa da baya a mashigin Hormuz. Wanda wannan ya zo ne biyo bayan wata sanarwa da rundunar sojojin juyin juya halin musulunci ta Iran ta bayyana, inda ta bayyana cewa yanzu haka ikon tafiyar da al'amura a mashigin Hormuz ya koma yadda yake a baya, sakamakon ci gaba da ƙawanyar da Amurka ta yi wa tashoshin jiragen ruwan Iran. Wanda wannan kalami nashi ya yi hannun riga da matsayar da Amurka ta bayyana wa jama'a game da yankin. Rear Admiral Shahram Irani ya ce dakarun Iran sun hana manyan jiragen yaƙin Amurka da na Isra'ila da ma rundunonin sojojin ruwansu shiga ta tekun Oman. Sannan ya ce bayan haka sun gano wani yunkurinsu na wucewa ta mashigin Hormuz, suka tare su nan take. A cewar Shahram Irani, wannan zirga-zirgar waɗanda jiragen ruwan nasu ke yi sun ƙunshi abin da ya kira ɓoye-ɓoye da kuma yaudara, amma sun yi musu ƙofar rago tun kafin su isa. Sannan ya yi iƙirarin cewa dakarun Iran sun tilasta wa dakarun nasu janyewa nan take, yana mai jaddada cewa su ne ke da ikon ba da damar shiga ta wannan yankin ko kuma hanawa. Sai dai kuma har yanzu babu wani tabbaci daga Washington ko kuma rundunar CENTCOM, wato rundunar da ke lura da ayyukan sojojin Amurka a yankin. Sannan Irani ya yi watsi da kalaman shugaban Amurka Donald Trump game da yiwuwar yi musu ƙawanya ta ruwa, inda ya kira su da cewa kawai zantuka ne da ke fitowa daga bakinsa. Sannan ya kwatanta irin waɗannan ayyuka da fashi da makami da kuma fashin teku. A cewarsa, jiragen yaƙin Amurka masu ɓarna sun kusa hallaka gaba ɗaya a lokacin da suka yi ƙoƙarin wucewa. Amma sai dai sun riga sun juya da baya tun kafin al'amura su rincaɓe. Sannan ya musu gargaɗin cewa duk wani yunƙuri na ƙalubalantar wannan iko na Iran, to fa zai fuskanci martani mai ƙarfin da ba su zata ba. Sai dai daga ɓangaren Amurka, shugaban Amurka Donald Trump jiya ya sanar da buɗe mashigar Hormuz, inda ya ce wannan zai zama wata babbar nasara kuma a kyakkyawar rana ga duniya, saboda Iran ta sanar yanzu nan cewa sun buɗe mashigar Hormuz baki ɗaya, kuma wurin a yanzu a shirye yake domin kasuwanci da kuma zirga-zirga. Amma ƙawanyar da muka yi wa ruwan tare da dakarun sojojinmu mafi girma a duniya daga rundunar soja mafi ƙarfi a duniya wanda mu muka gina ta a wa'adinmu na farko, ba za mu janye wannan ƙawanyar ba. Suna cewa ina da taɓin hankali, wai ban da hankali. Wannan ƙawanya da za ta ci gaba da aiki a kan Iran har zuwa lokacin kasuwancinmu da Iran ya kammala 100%. Sai dai wannan kalamai tuni suka fusata Iran, sakamakon yadda ya yi iƙirarin cewa Iran ta buɗe mashigin Hormuz, amma ƙawanyar da sojojin Amurka suka yi wa tashoshin Iran za su ci gaba da aiki. Wanda a wani kakkausan martani, kakakin majalisar dokokin Iran kuma babban mai shiga tsakani, wato Muhammad Ghalibaf, ya tabbatar da cewa za su sake rufe mashigin Hormuz, wanda kusan kaso 20 cikin 100 na ɗanyen man fetur ɗin duniya ke wucewa. A wasu jerin saƙonni da ya wallafa a shafinsa na X, Ghalibaf ya yi wa Trump ba'a, inda ya ce shugaban Amurka Donald Trump ya yi ikirari har guda bakwai a cikin sa'a guda ɗaya kacal, kuma dukkaninsu ƙarya ne. Sannan ya zargi Trump da yaɗa bayanan ƙarya da kuma ƙoƙarin karkatar da hankalin mutanen duniya. Cikin wata sanarwa mai zafi, Ghalibaf ya yi watsi da ikirarin Trump ya kuma kira su da ƙarya. Yana mai gargaɗin cewa irin waɗannan tatsuniyoyi na Trump ba sa zama nasara a fagen yaƙi ko kuma akan teburin tattaunawa. Sannan kuma ya yi wani kakkausan gargaɗi game da mashigin ruwan na Hormuz. Yana mai cewa za su iya takaita shiga mashigin muddin aka ci gaba da samun zaman ɗarɗar. A cewar Ghalibaf, duk wani kai komo ta wannan muhimmiyar hanyar dole ne ya kasance ƙarƙashin ikon Iran. Iran ce za ta ba da umarnin inda za a bi da kuma inda za ta hana. Sannan ya jaddada cewa hukuncin da za a ɗauka game da mashigin Hormuz zai ta'allaka ne akan abin da ke faruwa a zahiri a ƙasa, ba wai ƙarairayi da kuma kalaman shafukan sada zumunta ba. Sannan ya zargi abokan gaba da yin yaƙin neman zaɓe a kafafen yaɗa labarai domin sauya tunanin jama'a. Yana mai nanata cewa Iran fa ba za ta taɓa girgiza da waɗannan dabaru ba. Sannan a jiyan 17 ga watan Afrilu, a wani sako da Trump ya wallafa a kan shafinsa na Truth Social, ya bayyana cewa ƙawanyar da jiragen ruwan Amurka suka yi wa tashoshin jiragen Iran za ta ci gaba da kasancewa da ƙarfinta har sai Tehran ta cimma wata yarjejeniya da Amurka.
ciki har da miƙa shirinta na nukiliya. Wanda wannan yana nuna wani alamu na nufin ci gaba da matsawa Tehran lamba yayin da ake ƙoƙarin komawa teburin tattaunawa a karo na biyu bayan yarjejeniyar tsagaita wuta da aka sanar ta tsawon sati 2, wanda a yanzu haka sati na farko ya ƙare cikin duhu, babu wani takamaiman sakamako. Sai dai amma wasu rahotanni na nuna cewa ana sa ran komawa teburin tattaunawar a ranar 20 ga watan Afrilu na shekarar 2026, a ranar 20 ga watan Afrilu mai zuwa da Amurka a Islamabad. A cewar wasu jami'an Iran da suka san yadda tattaunawar ke tafiya waɗanda suka tattauna da CNN, mashigin Hormuz wani muhimmin wuri ne da ke ɗaukar kusan kashi 1 bisa 5 na arzikin man fetur da ake tura wa duniya, wanda wannan rufewar da aka masa na tsawon watanni 2 a lokacin rikicin Iran ya dagula farashin ɗanyen mai da kuma samar da shi a ƙasashe da dama. Sai dai a yanzu da Iran ta sake buɗe mashigin, har yanzu ba a san takamaiman lokacin da jiragen kasuwanci za su sake samun ƙwarin gwiwar ci gaba da gudanar da ayyukansu gaba ɗaya ba. A wani bidiyo da Press TV ta Iran ta saki ya nuna yadda rundunar sojojin Iran suke bawa wani jirgin Amurka mai lamba 121 umarnin cewa ya koma da baya. Ga bayanin nasu kai tsaye. Jirgin yaƙin sojan ruwan Amurka mai lamba 121, wannan ita ce tashar sojan ruwan Saipan. Dole ne ka canza hanya ka koma tekun Indiya cikin gaggawa. Idan baka bi umarni ba, za mu harbe ka a cikin wannan tsukukun hanyar ruwa mai haɗari ta mashigar Hormuz. Wanda wannan arangama da ta faru ta kusa haddasa mummunan yaƙi a cikin 'yan mintuna kalilan. Sannan a wasu sababbin rahotanni da suka fito daga kafar yada labaran gwamnatin Iran sun yi ikirarin cewa a lokacin zamar ɗarɗar na makon da ya gabata, dakarun sojojin ruwan Iran na dakarun juyin juya halin musulunci sun saita makamansu kai tsaye akan wasu jiragen yaƙin Amurka guda biyu, inda suka saita makamansu masu linzami da dama a wani mataki na nuna ƙarfin soji da iko mai ban tsoro. Jiragen ruwan da abin ya shafa sun hada da USS Michael Murphy da kuma USS Frank E. Peterson. An rawaito cewa jiragen sun shigo wannan muhimmiyar hanyar ruwan lokacin da aka tare su aka kuma gargaɗe su da su canza hanya. Amma bisa ga rahotannin ba su saurari gargaɗin ba, sun ci gaba da tafiya. Abin da ya biyo baya ya zama wani gagarumin tashin hankali tsakanin ɓangarorin biyu. Wanda ana zargin cewa dakarun Iran sun saita waɗannan jiragen yaƙi da makamai masu linzami kusan guda 16, wanda hakan ya sanya su kai tsaye shiga cikin wani mummunan hali. Wanda bayan haka ne jami'an suka tuntuɓi kwamandojinsu, sannan suka janye cikin gaggawa ba tare da an samu wani tashin hankali ba. Wasu rahotanni kuma sun ambato cewa jiragen yaƙin Amurkan suna ƙoƙarin yin wani atisayi ne mai matuƙar hatsari, a inda suke ƙoƙarin ɓoye kansu yayin wani shawagi kusa da gaɓar ruwan mashigar Hormuz. Sai dai dukkan wani kuskure a wannan wuri da kuma mai da martanin hukunci yana nuna yadda al'amura suka kusa wuce gona da iri. Hukunci guda ɗaya ko wani ƙaramin kuskure zai iya zama wani dalili na mummunan ba ta kashi tsakanin ɓangarorin biyu. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.